Kuma ko yaushe layu suka yi amfani, in dai an rataye laya, layar ta yi amfani, Allah zai wa annabi salati.
Alaihi wasallam.
Kuma ko yaushe aka naɗa raguna, Allah ya salati ga manzon Allah.
Alaihi wasallam.
Mawaƙi wannan matin mawaƙi.
أوائم. ونمت الأوائم.
Ko yaushe masu bacci suka yi bacci, Allah ya wa annabi salati.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آل سيدنا محمد.
da alayen shugaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
ما أبلجت السباه.
Ko yaushe asubahi ta keto, Allah ya salati ga manzon Allah.
ودبس الرياح.
Ko yaushe iskoki suka taso, Allah ya salati ga annabi.
وتعاقب الغدو والرواح.
Ko yaushe safiya ta bibiyi maraice, Allah ya wa annabi salati.
وتقلدت السباع.
Ko yaushe aka rataye kan saula an yi shirin yaƙi da takobi an rataya, Allah ya wa annabi salati.
وتقلدت الرماح.
Ko yaushe aka rataye masu, Allah ya salati ga manzon Allah.
وساد الأجساد والأرواح.
Wal arwah. Ko yaushe jikuna da rawuka suka samu lafiya, Allah ya salati ga manzon Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban annabi Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد.
da alayen shugaban annabi Muhammad.
ما دالت الأفلاك.
Ko yaushe malaki ya kewaya, in dai ya yi wajen kewayar, Allah ya wa annabi salati.
ودابت الأخلاق.
Wanda jikin da ahlaki.
وجلد الأخلاق.
Ko yaushe jini ya dukunta, Allah ya salati ga manzon Allah.
سبحت الأملاك.
Alaihi wasallam.
Ko da yaushe mala'iku suke tasbihi, Allah ya salati ga manzon Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban annabi Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد.
da alayen shugaban annabi Muhammad.
كما صليت على سيدنا إبراهيم.
Kamar yadda kai salati bisa shugaban annabi Ibrahim.
وبارك على سيدنا محمد.
Allah ka zuba albarka bisa shugaban annabi Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد.
da alayen shugaban annabi Muhammad.
كما باركت على سيدنا إبراهيم.
Kamar yadda ka zuba albarka bisa shugaban annabi Ibrahim.
في العالمين إنك حميد مجيد.
A cikin talibai lallai Ubangiji abun yabo ne mai girma.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban annabi Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد.
da alayen shugaban annabi Muhammad.
ما طلعت الشمس.
Ko da yaushe rana ta huɗu, Allah ka yi salati ga manzon Allah.
وما وما صليت الخمس.
Kuma ko da yaushe aka sallaci salloli guda biyar, Allah ka wa annabi salati. Da sallolin nan a wanda suke a hannun annabawa. Da Adamu subuhu wa isha'u li Musa wa zuhran li Dawuda wa asarun li najmihi wa maghribi ya aqu da Adamu subuhu, sallar asubahi ta annabi Adamu ce. Wa zuhran li Dawuda, an ba wa annabi Dawuda sallar azhar. Wa asarun da najmihi, ɗansa annabi Sulaiman shi aka ba sallar asar. Wa maghribi ya aqu, sallar magriba ta annabi Yaqub ce. Wa isha'u li Musa, sallar isha'u ta annabi Musa ce. Amma tana da aka yi miraji da manzon Allah zuwa sama, girman manzon Allah da girman al'ummarsa, sai aka tattare kamar annabawa gaba ɗaya aka danka su a hannun manzon Allah ce ga shi ke
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
وما تعلق برق.
Kuma ko da yaushe walƙiya ta waika, Allah ya wa annabi salati.
وتدفق واد.
Wanda kun ko da yaushe mamakon ruwa ya iji juna aka yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, Allah ya wa annabi salati.
وما سبح رعد.
Kuma ko da yaushe ra'adu ya yi tasbihan, shi ra'adin mala'ika ne. A ran sunan amma aka bashi. Malaman mala'ika suna cewa shi ta jalisi. A lugga in an ce da kai ra'adu tsawa, shi ne tsawa a lugga ko. Amma sai aka yi ta jalisi sunan, aka yi balaga, aka aro sunan, sai aka ba mala'ika. Shi mala'ikan shi ke ba wa umarni. Idan ruwan sama yana sauka, ka goje kaza nan Allah ya ce ka sauka, ka goje kaza nan Allah ya ce ka sauka. Kamar ni yanzu da nake karatun nan, lokacin da yau zai tsalle ya fara ba gida na shi, ni ma sai dai in shi.
A daidai lokacin idan mala'ikan yana ba ruwan umarni, aka yi rashin sa'a yan bakin mala'ikan ya tsalle ya fita, to shi ne kake jin wannan rubutu da ƙara jikin tsawa. To wannan tsawo shi a wurinsa tasbihi ce. Shi na cewa ma sabbaha ra'adu ko yaushe shi ra'adu mala'ikan ya tsawo ya wannan tsawar in ya yi to Allah ya wa annabi salati, amma shi a wurinsa tasbihi ne, yadda kake jin rubutu da ƙaraji shi sa kake Allah yake yi. Eh.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu annabi Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu annabi Muhammad.
من السماوات والأرض.
Cikin sammai da ƙasai ka cika su da salatin annabi.
ومن ما بينهما.
Da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa.
ومن ما شئت من شيء بعد.
Da cikin abin da ka so bayan nan duka Allah ka cika shi da salatin annabi.
اللهم كما قام بأبي رسالتي.
Ya Ubangiji, kamar yadda manzon Allah ya tsaya da nauye-nauyen aiki.
واستنقذ الخلق من الجهالة.
Ya tsamar da halitta daga duhun jahilci.
وجاهد أهل الكفر والضلالة.
Kuma manzon Allah ya yaƙi ahalin kafirci da ahalin ɓata.
ودعا إلى توحيدك.
Manzon Allah ya yi kira zuwa kaɗaita ka.
وقاس شدائد.
Kuma sannan ya yi gogayya da tsanance-tsanance.
في إرشاد عبيدك.
Amma fa duka wannan a cikin shirya da bayan ka ne, don yana daga cikin tsananin da manzon Allah ya yi gogayya da shi. Wata rana ya yi sujjada a Ka'aba. Aka samu ashƙan ɗin mafi rashin arzikin mutane, mafi tsiyatar mutane, tsinan ne wata bin Abi Mu'ayt. Ma'aikin Allah ya sa goshinsa a ƙasa yana gaishe da Allah. Ya ɗauko wata mahaifa ko tara kuma da kayi da jinin cikin gurmar ya ɗora a wurin ma'aikin Allah. Kuma saboda ƙarfin kafirci ba wani musulmi da ya san cire manzon Allah, don wanda bai cire masa rabon sai dai kwana a rayuwa. To ɗaya daga cikin sahabbai ana sha shi Sa'ad bin Abi Waqqas, da ya ga haka ya san ba shi da kuma cire wa manzon Allah, sai garza ya gidan manzon Allah da gudu. Ya je biya da Fatima, ta ce kin ji kin ji da abin da ba nan da nan da Fatima tana garaje, tana tafiya, tana kawo, kai ka ce manzon Allah ne, ta ɗauka kafa ta aje ta aje, kai ka ce ma'aikin Allah ne. Tana zuwa ta samu kafirin da suke gurin duk ta zazzage su, sannan ta sa hannu ta ɗauki wa manzon Allah. To ashe shigo ma'aikin Allah lokacin da ya sa goshinsa a ƙasa, da wanda ya ɗora, da masu dariya, da masu kawa, da masu tafi, da masu gudu, ina kallon kowa bai ɗago ba sai da ya gaya Allah su. Yace Allahumma alayka bil Qur'ani, Allahumma alayka bil Qur'ani, Allahumma alayka bil Qur'ani. Ubangiji na baka da wani, na baka diga Allah su bayan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ya ce wallahi a dagar Badar daga cikin waɗanda suke wannan abu ba mutum ɗaya ne sai da aka shi. Mutum ɗaya bai kai labari sai da ya fita dagar Badar, ba wani mutum ɗaya ne ya tsira. Dan a dagar Badar ne wane wane wanda ake ji da shi a cikin kafirai sai da aka shi mutum 70. Wane wane wanda ake ji da shi a kafirai ga 70 a hannu, an kashe 70 ga kuma 70 a hannu. Ma'aikin Allah ya sa aka yi a Badar aka kewaye aka zuba su a ciki. Da haka manzon Allah ya yi gogayya da tsanance-tsanance, amma duka wannan fa a cikin shirya da bayan kenan. Kullum ba wani abu ake so kai ba, kai aikin da zaka shiga aljanna saboda wannan ake masa. Na'am.
وأعط الله مسؤوله.
Dan haka Allah ya ba mu manzon Allah fatansa.
وبلغ مأموله.
Allah ka isar da manzon Allah burace-buracensa.
وآتيه الوسيلة والفضيلة.
Allah ka ƙara masa wasila da farila.
والدرجة الرفيعة.
Allah ka ƙara masa daraja maɗaukakiya.
وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
Allah ka tashi manzon Allah a matsayi abin yabo. Wannan da ka alƙawarta masa shi don Ubangiji hakika ba ka saba alƙawari, tun da kace za ka tashe shi a wannan matsayin na abin yabo, to mun san za ka tashe shi. Shi ne can Allah yake gaya masa a sai an yaba a saka maka makamin mahmuda. Ya Rasulullahi, Ubangijinka ya kusanta yana dab da ya tashe ka a matsayin abin yabo. Allah tashe shi a wannan mukamin.
اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته متصفين
Fi shari'atihi Allah kai ka tafi hankali. Allahumma aj'alna min al-muttabi'ina li shari'atihi. Allah ka sanya mu daga cikin masu bi ga shari'ar manzon Allah.
متصفين بمحبته
Ababen sifatawa da soyayyar nan tasa da an gan shi a ce lallai wannan mun ga alamun cewa mai ƙaunar manzon Allah.
مهتدين
Da hadihi ababen shari'a da shari'ar nan tasa.
بهديه وسريعين شريعته
Wasiratihi da tadodinsa.
وسيرته وتوفنا على سنته.
Allah ya karɓi ranmu a misalin sunnar Manzon Allah.
ولا تحرمنا فضل شفاعته.
Allah kada ka haramta mana falalar ceton manzon Allah. Allah ya sanya mu a ciki. Mun tabbatar ma'aikin Allah zai ceto. Allah ka tashe mu a cikin ceton manzon Allah. Amma akwai waɗanda suka kore masa wannan alheri. Wai wannan rana kowa ina ta kansa. To ai da ranar ba san saboda shi alheri ai ranar ta sace.
Na'am.
Domin mun yadda zai yi. Allah ka tashe mu a cikin ceton manzon Allah. Na'am.
وأشرنا في أتباعه الغر المهاجرين.
Allah ka tashe mu a cikin mabiyansa masu fari masu sofani
وسياه السابقين.
da jama'ar manzon Allah marigayiya da ma'abota dama ya mai ba da lada ga masu jin kai.
وأصحاب اليمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على ملائكتك
Allah ka yi salati bisa mala'ikunka da makusanta.
والمقربين وعلى أنبيائك
Allah ka yi salati bisa annabawanka da manzanni.
والمرسلين وعلى أهل دعوتك أجمعين.
Allah ka yi salati bisa ahalin bin ka baki ɗaya, duk mai biyayya ga Allah, Allah ka yi salati a gare shi.
وجعلنا في الصلاة عليهم من المرحومين.
Mu kuma Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka ji kansu ta kan salati ga manzon Allah. Wannan hanya da muka riƙe, Allah ka sa ta zame mana tafarkin tsira a tare da mu.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammadu.
المبعوث من تهامة.
Abin aikowa daga Tihama, ina daga cikin sunayen Maka Tihama, sunan Maka ne. Dan ƙasaitar gari da bunƙasar gari yawan sunan gari. To ita Maka da kake gani tana da sunaye 101. Kuma duk wanda ka kira wata da shi sunanta ne za ta karɓa. Eh, Allah ka azurta ku zuwa wannan gari.
والأمر بمعروف.
Kuma manzon Allah shine mai umarni da kyakkyawan aiki da istiqama, abin da ake cewa da shi istiqama, ayo Allah ya yi su.
والاستقامة. وشفيع
Wannan ba wanda zai wa Allah ne in ba Annabi Muhammad. Shi ne ne sai eh
وشفيع الذنوب.
Da ahalin zunubi eh a satin kiyama.
لأهل الذنوب في عرصات القيامة.
Kuma shi mai ceto ne ga ahalin laifi a farfajiyar da na alƙiyama, kuma Allah komai girman laifi, komai girman laifi. Ka kaddara bawa ya je wa Allah da laifi irin wanda ake cewa ku zuku ta gullu sun man jahim sun ma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. A takadirar a ce baya je da wannan laifin, kuma ga manzon Allah sai a kansa, wallahi ba abin da Allah zai masa. Wance shi zai tura shi aljanna an wuce gurin, sai dai a yi wata magana, amma dai wannan an gama da ita. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
اللهم أبلغ عنا نبينا.
Allah ka isar da annabin mu daga gare mu.
وشفيعنا.
Mai ceton mu.
وحبيبنا.
Masoyin mu.
أفضل الصلاة.
Mafificin salati. Da mafificiyar gaisuwa.
وتسليم. وبعث مقاما محمودا كريما.
Allah ka gashi manzon Allah a matsayin abin da mai girma.
وآتي الفضيلة.
Allah ka ƙara masa farilla.
والوسيلة.
Allah ka ƙara masa wasila.
والدرجة الرفيعة التي
Allah ka ƙara masa daraja maɗaukakiya wannan
وعدته في الموقف العظيم.
da ka alƙawarta masa a taron alkiyama mai girma. Ita alkiyama ja'iza ce. Halal ne a gurin Allah, dan babu wani abu da zai zo Allah ya ce dole sai ya yi shi. Ba tilas ga Allah. Ja'iza ce. In ya ga dama ya tashi alkiyama, in ya ga dama ya fasa. Amma ni ko kai dole ne mu ba da gaskiya lalle Allah zai tashi alkiyama, ana yi mana tare da mu. Lalle ne mu ba da gaskiya, amma mu sha wata ba dole. In ya ga dama ya tashi, in ya ga dama ya ce ya fasa. Saboda dama Allah ya tanadi wannan ranar ne don in nuna girman ƙasar Allah. Za a zo da abin da ya gagari kowa. An je wajen wannan annabi ya ce ba zan iya ba. An je wajen wannan annabi ce ga ni ba. A je wajen wannan annabi zai ga ni ba. Amma da an zo gurin manzon Allah sai a ce a ce haka da haka da ni ne da wannan mukamin, ni ne da wannan matsayi. Ana neman al'umma mafita a gurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zan je gaban al'arshin Ubangiji. Zan faɗi kwatankwacin da yin sujjada, dan a ba sujjada. Yace zan wa Allah kirari da waɗansu irin gabbai, ni ma da ba dan Allah ne ya kimsa mu wannan kirarin ba, bai isa ga Allah wannan yabon ba. Idan yayi kirarin a gaban zati, ma'aikin Allah yayi kirari, yayi kirari, yayi kirari, sai a ga Allah yana cewa da shi kuma ya Muhammadu sai tuda wa sha'atu shafa, tashi miƙe haka, Allah Muhammadu tashi, tambaye ni in baka, nemi ceto in baka. Ba.
Baya tana faɗuwa, baya ta matansa, baya ta ƴaƴansa, baya ta danginsa, baya ta kabilar da ya fito. Shi ne kullum abin da ke gaya Allah, ummati ummati, al'umma ta ya Allah, al'umma ta ya Allah. A nan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gaya masa, ya ce ka je mun baka ceton mutum 70,000 su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ka ɗebe su kullum tura su cikin aljanna. Sai sake faɗuwa a gaban zatin Allah, sai ce Ubangiji al'umma ta tana jira ceton ya fi ƙarfin haka. Sai Allah ya ce ka je 70,000 ɗin nan da muka faɗa a farko, kowane ɗaya ya yi riko da hannun mutum 70,000 shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Shi na kira jan kunda, kowane mutum yana da 70,000, shi ma ya riko 70,000. Sai ce Ubangiji al'umma ta tana da ce ta ga ƙarfin haka. Sai Allah ya masa izini sai ka je mun baka ceto na rahimiya, ma'ana sai inda ka tsaya sai abin da kai, ba zan dakatar da kai ba, sai abin da kai. Shi ne can Allah yake gaya masa a cikin Alƙur'ani, wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sani ya Rasulullahi, Ubangijinka zai maka baiwa, zai baka ina ungo ungo, kai da kanka sai ka ce ka yarda. Yace wanda Allah zai gaya wa wannan la arda wa wahidun min ummati fi nar. Ni kuma zan yi da ɗaya daga al'ummata in dai da imani ne da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa idan wani abu ko an sa shi a wuta ba za ta ce wannan zan fito shi. Shi ne ce manzon Allah idan ya ce zuwa farfajiyar alƙiyama wannan a cikin wata sai ya leka.
Allahu akbar.
Duk wanda ya hanga da imani da yake da ƙwayar zarra sai ce wani fito, wani kai ma tashi fita, wani fita, wani fita, wani fita. Ganin yadda manzon Allah yake fitta mutane a ranar daga cikin wuta, an ci shi da haɗa girki, wai ko za a hange shi a ci shi ba, amma wane shi? Ya ɗaure shi, ba ran da zai fita. Eh, na
وصلى الله عليه صلاة
Ya Ubangiji kai salati a gare shi.
دائمة متصلة تتوالى وتدوم.
Salati madawwamiya da take saduwa, take jeranta, take dawwama.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Allah kai salati a gare shi da alolinsa.
ما لها بارك.
Ko da yaushe mulkiya ta waƙa kau, to Allah ke wa annabi salati.
ودر شارع.
Shari'un ko da yaushe alfijir ya hudo, Allah ke wa annabi salati.
وقاب غاسق.
Wa kafa gasu.
ووقف غاسق.
Ko da yaushe dare ya duhunta, Allah kai salati ga manzon Allah.
وانهمر وادق.
Ko da yaushe ba makon ruwa ya iji juna aka yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, Allah ke wa annabi salati.
وصلى عليه وعلى آله.
Allah ke yi salati a gare shi da ayoyinsa.
بالألوه.
Cikin alluna.
والفراء.
Da cikin jazzai.
ومثل نجوم السماء.
Allah ka yi salati ga manzon Allah misalin taurari da suke sama.
وعدد القدر والحصى.
Allah ka yi salati ga manzon Allah adadin dige-dige na ruwa da adadin tsakon kwani.
وصلى
Na jam'i ne na dazuzzuka, daji, sai a ce jazzai. Eh, daji. To jam'insa sai a ce jazzai a Hausa kenan. Eh, jazzai. Eh.
وصلى عليه وعلى آله.
Allah ka yi salati a gare shi da ayoyinsa.
صلاة لا تعد ولا تحصى.
Salatin da ba za ta ƙidantu ba, salatin da ba za ta lissafu ba.
اللهم صل عليه زينة عرشك.
Allah ka yi salati a gare shi nauyin al'arshin nan naka.
ومبلغ رضاك.
Da matuƙar yardarka.
ومداد كلماتك.
Da madada kalmominka.
ومنتهى رحمتك.
Da matuƙar rahaman nan taka.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Allah ka yi salati a gare shi da ayoyinsa.
وأزواجه.
Da matayensa. Da zuriyar nan tasa.
وذريته. وبارك عليه وعلى آله.
Allah ka zuba albarka a gare shi da ayoyinsa. Da zuriyar nan tasa.
وذريته. كما صليت.
Kamar yadda kai salati.
وباركت.
Ka zuba albarka.
على سيدنا إبراهيم.
Bisa shugaban mu Annabi Ibrahim.
وعلى آل سيدنا إبراهيم.
Da alayen shugaban mu Annabi Ibrahim.
إنك حميد مجيد.
Lallai Ubangiji abin yabo ne mai girma.
وجازي أن أبرر.
Allah ya saka wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ka saka wa wani annabi.
ما جازيت نبيا عن أمته.
Na'am. Da al'ummar nan tasa.
وجعلنا من المهتدين.
Allah ka sanya mu daga cikin shiryayyu.
بمنهاج شريعته.
A tafarkin shari'an nan tasa.
وهدنا بهديه.
Allah ka shirye mu da shari'ar manzon Allah.
وتوفنا على ملته.
Allah ka karɓi mu a bisa addinin manzon Allah.
وأشرنا يوم الفتح الأكبر.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka tashe mu ranar razani mai girma a cikin amintattu dan ɗan adam bai taɓa ganin firgici da razani irin na wannan ranar na alƙiyama ba.
من الآمنين.
Ma an kira ta da kiyama. Duk abin da Allah zai arna a tsaye, ba wanda zai zauna, ba wanda zai tsuguna, ba wanda zai kwanta, kowa ta gani wannan a tsaye, shi za a kira ta da kiyama. To mu a wannan rana Allah ka sanya mu daga cikin amintattu. Kuma ba wallahi ba wani abu maganin wannan ranar sai wannan hanyar da muke. Wannan hanyar da muke riƙe, wannan shi ne maganin wannan ranar. Ita ce za ta amsa kullum in za ka riƙe wannan hanyar za mu zo mu riƙe gaba. Amma ba wata sata amsa da ta wuce wannan. Eh, ita ce maganin wannan ranar, wanda duk irin wannan hanyar, wannan tashin hankalin da ake faɗa da firgicin da ake faɗa tare a kiyama, Allah ba zai nuna mutum wannan abu ba.
من اللامنين في زمرته.
A cikin gungumin jama'an nan tasa.
وأمتنا على حبه.
Allah ya karɓi a soyayyar manzon da san halayensa
Sallallahu alaihi wasallam.
وأصحابه.
Da sahabbansa da zuriyar nan tasa.
وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
أفضل أنبيائك.
Shi ne mafificin annabawanka.
وأكرم أصفيائك.
Manzon Allah shi ne mafi girman tsarkakanka.
وإمام أوليائك.
Kuma shi ne shugaban masoyanka.
وخاتم أنبيائك.
Cikamakin annabawanka.
وحبيب رب العالمين.
Manzon Allah shi masoyi ne na Ubangijin talikai.
وسيد المرسلين.
Kuma shi ne mai yi wa manzanni shaida.
وشفيع المذنبين.
Kuma manzon Allah shi ne mai ceton masu laifi.
وسيد ولد آدم أجمعين.
Shi ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam baki ɗayansu.
المرفوع ذكره.
Abin ɗaukaka wa ambato.
بالملائكة المقربين.
Cikin mala'iku makusanta.
البصير النذير.
Manzon Allah shi ne mai bishara da aljanna, mai gargaɗi da wuta.
السراج المنير.
Ma'aikin Allah fitila ne mai goruwar haske.
الصادق الأمين.
Kuma gaskiya amintacciya.
الحق المبين.
Gaskiya mabayyaniya.
الرؤوف الرحيم.
Shi mai rangwame ne, shi mai jin kai ne, wanda sunayen Allah ne a manzon Allah su.
الهادي إلى الصراط المستقيم.
Kuma shi ne mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici.
الذي آتيته سبعا من المثاني.
Shi ne wannan da ka ba shi bakwai a rubutawa. Kuma ka ba shi Alƙur'ani mai girma.
والقرآن العظيم. نبي الرحمة.
Annabin rahama.
والهادي أمتي.
Kuma shi ne mai shiryar al'umma.
أول من تنشق عنه
Ana da arab manzon Allah shi ne farkon wanda ƙasa za ta ba da zuciya a fito da cikin shi ba ya Da ake cewa za a yi kusa mutane su fito daga cikin kabari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da manzon Allah ya tashi ba a zo wannan gurin ba. Idan duk an koma zuwa ga Allah, idan Allah ya nufi zai tashi alƙiyama, farko wanda Allah yake fara rayawa, zai fara rayawa ruwa sa'idu mala'ika, shugabannin mala'iku kamar Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, waɗannan su ne ru'asa mala'ikatu. Idan Allah ya raya su, to sai ya aike su shafaƙin manzon Allah, sai a yi a su da babban na Annabi Muhammad.
Sallam.
A cikin takarimi da ban girma da rusunawa, idan sun je, mala'ika Jibril shi ne zai kwankwasa shabaki. Ya kwankwasa shabaki sai a ga ya keci, yana kecewa sai a ga ma'aikin Allah ya fito. Idan ya fito zai ga Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Zai tambaye su, sai Jibrilu, yau wace rana muke ciki ne? Sai ce ai yau rana ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawari zai saka wa kowace rai da irin abin da ta aikata. To kar a manta, tare da manzon Allah akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ba mun faɗa ba duk farkon mala'ika ba wanda biyu sai Abubakar halfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar bin Khattab.
Inda mutum Abubakar da ba da layin muku wannan ba da rasu. Kuma manzon Allah ya tun yana da sai da ya biya musu. Tun yana da ransa sai da ya biya musu. Ya kira Sayyidina Abubakar ya dafa shi a kafaɗarsa ta dama, ga Umar a kafaɗarsa ta hagu. Sai aka ji manzon Allah ina cewa da su, haka za na haya, wa haka za na mutu, wa haka za mu kushe, haka za mu rayu da ku, haka Allah zai kwantar da mu waje da kuma haka Allah zai tashi mu. To manzon Allah ya tashi, zai kira wasu Sayyidina Abubakar, ba da Musa zai tashi ba. In ya kira shi zai tashi, sannan sai kira Sayyidina Umar sai su tashi. Akwai makabarta tana nan tana kallon masallacin manzon Allah, ana ja da baki irin garkaji. A cikin wannan makabartar akwai sahabin Annabi sama da mutum 85,000 wanda ya ga manzon Allah ya ba da gaskiya da shi, kuma akan haka ya mutu bai canja ba. A wannan makabartar akwai su sama da mutum 85,000. Duk wanda yake cikin wannan makabartar ba da Musa zai tashi ba, Haka ba manzo Allah yake faɗa a hadisi, wanda duk ya mutu a ɗayan haramin nan guda biyu, ko a Makka ko a Madina, zai tashi ba abin da Allah zai tambaye shi. La hisaba lahu, a ruwayar Musulmi. A ruwayar Buhari ita zai tashi ranar alkiyama, manzon Allah ce ni ne mai ceton sa ranar alkiyama. Wanda duk ya samu damar da zai mutu a can to ya mutu a can. Allah ya sa idan ƙarshen rayuwar ta mu ta zo je can.
Amin.
Saboda alfarma Allah ya sa in ƙarshen rayuwar mu ta zo to mu je can din mu ma mu kwanta.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi waɗannan a Makka kuma akwai makabarta ma'ana wanda kar a manta suna na Khadija, ba a yi hijira an zo Madina, matar manzon Allah ce, duk ƴaƴan manzon Allah ƴaƴanta ne, irin su Ibrahim al-Mu'azzam, irin su kai, irin su Sayyidi wato Abdullahi, duk suna can a Makka. Ibrahim al-Mu'azzam yana Madina. Da sauran waɗansu daga cikin sahabbai duk suna Makka. To wanda take cin wannan makabartar ta Makka ba da Musa zai tashi ba. Manzo Allah sai kirawo su duk sai su tashi. Sai manzon Allah ya tashi wanda duk zai tasa, sannan sai a yi umarni a yi Musa na gama gari. Shi ne can Allah yake ba mu labari yau mai kunin nasu kada ba shi ba su. Idan an yi Musa, ka ambaci ranar da mutane suke tashi, kai ka ce fari ne ababen ɗaiɗaitawa. To a wannan rana Allah ya sanya mu a cikin amintattu.
ويدخل الجنة.
Manzon Allah zai shiga aljanna.
والمؤيد بسيدنا جبريل.
Tare da shi akwai abin karfafawa, mala'ika Jibrilu.
وسيدنا ميكائيل.
Da shugaban mu Mika'ilu.
المبشر به في التوراة.
Abin yin bishara da shi a cikin Attaura da Injila.
والإنجيل. المصطفى.
Al-Mustafa, zaɓaɓɓe, al-Mujtaba, abin zaɓi, zaɓaɓɓe baban Alƙasim.
المجتبى. المنتقى أبي القاسم. سيدنا محمد بن عبد الله.
Abdullahi. Ba shi manzon Allah shi ne annabi Muhammadu ɗan Abdullahi.
بن عبد المطلب.
Shi kuma ɗan Abdul Muttalib ne.
ابن هاشم.
Shi kuma ɗan Hashim ne. Shi Hashim ɗin nan yana da cikin kakannin manzon Allah. A kakannin manzon Allah shi ne abin da yasa ake kiransa da Hashim, ya kasance a farfajiyar harami a masallaci shi yake siyan gurasa idan ke rayyagawa ana rarrabawa alhazai da masu zuwa. Shi yasa ka ga har yanzu a cikin garin Makka da cikin masallaci, musamman ma a cikin watan azumi, sai ka ga an fito da wannan gurasa ana raba. Duk inda za ka shiga, duk inda kake a cikin masallaci, sai wannan gurasa ta tarar da kai. Ba a ina ne. To kakannin manzon Allah su suka fara wannan aikin alheri. Kowanne ɗaya daga ciki a kakannin manzon Allah a lokacinsa babu sama da shi. Wani arifi yana faɗa, na karanta iyaye 500 na manzon Allah, dukkaninsu aure ne. Su iyayen manzon Allah ko a zamanin jahiliya ba sa zama da aure. Garin da aka haifi manzon Allah shi ne an haife shi a garin Makka. To amma muka shi na da can kurmin jeji ne, ba ma wanda ya san Makka kafin haihuwar manzon Allah, ba wanda ya san wace ce Makka a duniya. To amma saboda Allah yana son zai fidda wata ajiyarsa a gurin, sai tattaro hankalin duniya ba su iya kafin zuwan manzon Allah a fara sanin ma wace ce Makka tukunna. Bisa al'ada yaƙi ai an san akan doki ake yin sa. To amma abun mamaki sai ga wani sarki ya shiryo a raba yaƙi akan giwa. To shi ma dalilin wannan yaƙi nasa da ya zo da shi akan giwa, su mutanen Makka, Ka'aba a garin su take, kuma wuraren fataucin su Sham ne. Can suke zuwa su je Sham, su je su yi fatauci. A wannan fataucin da za su yi, in sun dawo gida sai sun shekara suna cin abin da suka samu na riba, ba sai an sake koma ba, sai an shekara. To kuma kan hanyar da za su wuce ƙasar Yaman suke bi. A ƙasar Yaman kuma sai wani sarki sai kishi ya kama shi, wai duk shekara ana zuwa Maka ana kashe ma dukiyar dukiya, ana yin wani abu shi ake haji, ana kewaye wani ɗaki, ana zuwa ana kewaye shi. Sai ce wai shi ma ba a yi wani ɗaki a ƙasar Yaman, ya hutar da mutanen da suke wannan area irin su Sham, su Busra, kuma da ɗaki su riƙe ba sai an zo Maka. Kuma saboda ƙasaita ginin ɗakin sai aka narka ta guda da tagulla aka yi shi narkakken tagulla, saboda ƙasaita da shi aka gina wannan ɗakin a ƙasar Yaman. To an ce waɗansu baƙin Larabawa sun tafi Sham, sai suka zango da daddare a ƙasar Yaman. Da suka wannan zango da daddare, a inda suka zango daidai wannan kanisa ce ta Abu Da ya gina ɗin nan a daina zuwa Maka a rinka dawa biyu a nan. Sai wani ce, ai nan gurin da wani ya gina ne cewa a daina zuwa Maka ana dawa a dinga yi a nan. Sai wani balarabe sai kishi ya kama shi, kasan balarabe ya kishi. Ina zuwa sai ya gudu cikin kanisa, sai shi cikin dare sai yi bayan gida. Sai ya dubi alƙiblar kanisa, duk zuwa gida goge shi. Ishasha ba ya ɓata gurin. Kafin gari waye duk suka gudu. Dan sun san in gari waye aka kama su ba za su ji da daɗi ba. Kuma Abraha ya fito. Da ya fito ya ga daren an fara kanisa da kuɗin su, an lalata gurin. Sai ce ba wanda zai mana wannan sai dai balarabe. Larabawa su suke yin wannan, ni kuma sai na ɗaukar sa. Ɗakin da suke takama da shi, wannan ɗakin da suke takama, addinin su, addinin iyayensu, addinin kakanninsu, girman su, girman iyayensu, girman kakanninsu, sai na yi tubali tubali da shi. Sai na rushe shi, na yi tubali tubali da shi. Shi ne shiryo wannan yaƙi a kan giwa. To da hankalin duniya sai ya koma. Wannan wani irin yaƙi ne za a ce an zo shi a kan giwa, ba ma a dokoki a wani gari ne ba. To kuma duk duniya sai ba wani gari gari Maka, ko ina kuma yanzu an san Maka shi ne garin nan da aka je za a yaƙi sa a kan giwa. Kaga Allah ya fitar hankalin duniya saboda me ina san zai fito ta ajiyar sa ne a gurin. Shi ma Abrahatu da ya zo sai sauka a bayan gari. Bayan ya sauka a bayan gari aka shirya masa karaga ya hau kai, sai maza a zo masa da labarin an rushe wannan ɗakin kurin ya koma gida. Aka kora wannan giwa, abin nufi idan an je giwa ta bangaji ɗakin da wargaji. Aka kora aka tafi har cikin Ka'aba, ga giwa da an kora ta katarin Ka'aba sai aka ta durƙusa tana gaishe da ubangijin ɗaki. Amma idan an tashe ta an yi wajen gida da sai ta kama hanya, da an sake juyo kanta don ta bangaji ɗakin sai aka ta durƙusa tana gaishe da ubangijin ɗakin. Shi da can musu yake gaya mana, kamar aina ma laysa ya aqilu qad ulhima ma laysa yulhamu ukala iz abal fil ma ata sahibil fili wa lam yafa'il hijawaza ka. Ita kamar aina ma laysa ya aqilu, da yawa baka ga abin da bai kasance na dabba tana da hankali ne, amma qad ulhima an kimsa wannan dabbar ma abin nan da al'uqala masu hankali laysa yulhamu ba a kimsa musu shi ba. Kai mutum ai kai kamata ka gano in an rushe wannan ɗaki lallai mai ɗakin zai wani abu. To amma ga dabba kai baka gano kana son ta rushe ta rusa sai ta gaishe da mai ɗaki, ta san in ta rushe ba za su wanda lafiya da mai ɗakin. Amma kai baka gano haka ba. In abar fili ma a ta sa hidin fili, yayin da giwa ma'abocin giwa izowa wato abin da giwa ciki ba za mu faɗi jawo ai kaga kai kun hankali da goro hankali bai tunani ba abin kai mutum. Ga giwa da an fara sai da duk da shi da ɗaki, amma wani ku ga sai an rushe. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne ba mu labarin da ya har yadda ya halakar da su. Ita alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababila. Aka aiko musu da waɗansu irin tsuntsaye jama'u jama'u, kowane tsuntsu ina ɗauke da dutse sai da yi nutso a cikin wutar jahannama, kuma tsuntsaye ba ne mala'iku. Ina kuma dutsen a cikin wutar jahannama, wannan dutsen kuma da sunan mai wannan, da sunan wanda za a jefa wa. Idan ta zo ta samu kafiri ta jefa masa a tsakiyar kansa, akwai gwargwani irin na ƙafar mabu ya ƙame sai ta fasa shi, sai ta faɗa cikin ƙwaƙwalwarsa ta soye, sai ta gangaro kayan cikinsa ta soye, sai ta fita ta dubarsa wannan tsakuwar, sai ta koma can ƙarƙashin wutar jahannama da aka ɗauko ta, shi kuma ya faɗi matacce, duk sai ta halakar da su. Shi kuma Abrahatu ba shi ne ya ce zai wa ɗaki Ka'aba tubali tubali ba, sai Allah ya jarrabe shi, gaba jikin sai ta tsinkewa, in yau nan ya gutsure sai nan ya guntule, in yau nan ya gutsure sai nan ya guntule, sai da ko ina a jikinsa gaba gaba ya gaba fita, yanzu ba abin da ya rage saura gangan jikin, sai a jayi bindiga ya tafi zuwa jahannama. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Kwana 41 da yin wannan sai aka haifi manzon Allah. Shi sa a tarihi ake cewa an haifi manzon Allah shekarar giwa. Ita kuma mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ta samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu cikin sa ba tare da jin wani nauyi ba.
Alaihi wasallam.
A iyakacin watanni 9 nan, kamar yadda ka san mata idan cikin sa ya kai wata 9 za ka kuma da take daga mata saboda nauyin abin da ke tattare da ita. To ai kamar ni kamar kai duk an halicce mu daga ƙasa, kakan mu Annabi Adamu ai da ƙasa Allah ya halicce shi, dukkanin mu na ƙasa ne. To amma shi manzon Allah haske Haske ne ba ƙasa ba ne.
Sallallahu.
Manzon Allah haske ne. Yanzu a tare da namu duk ba ga fitilu ba, waye zai ce wannan hasken ya danne ni, ya dame ni, ina jin shi? Ba wanda zai faɗa. To wannan nauyin hasken nan ya hana ni ne. Saboda manzon Allah shi haske ne. Mahaifiyar manzon Allah ba ta samu wani abu na nauyi ko na rashin jin daɗi a tattare da ita ba. Har yayin da watanni guda 9 masu haske suka cika da samun cikin manzon Allah, da yanzu ka da zamani Allah zai bayyana manzon Allah da numfashinsa da surarsa da ma'ana tasa. Daren da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar manzon Allah tana ɗaki lokacin da yana motsa mata, amma a lokacin haihuwa kuma ga shi abu ne wanda ba taɓa yin sa ba, ba taɓa haihuwa ba. Shi manzon Allah ba shi da wa, ba shi da kani, shi kadai Allah ya yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ciki tana jin wannan motsi, sai take tabbatarwa a ranta duk abin da yake cikin cikin nan nawa yau zai faru. To muna firgici da razani ya kama ta. Da wannan firgici ita san mata, sai ga wani farin tsuntsu fat da shi, amma fuka-fukansa na lu'ulu'u, ƙafafuwansa ya kukure, bakinsa na zubur jidi. Ina zuwa da ya zo cikin ɗakin sai shafi ƙirjinta, sai wannan tsoro da razani ya kai. Nan kuma bangon sai wani yanki, sai ga waɗansu mataye sun shigo. Ta ce, waɗannan wani mataye ne wanda ban san su ba? Sai ta ce, ni ce Nana Asiya matar Fir'aunu. Sai ta ce, ni ce Nana Maryamu mahaifiyar Annabi Isa. Tare da cewa waɗannan matayen duk a aljanna manzon Allah shi zai aure su, matansa ne. Amma ga daren da za a haife su zo ta ne. Ga kuma waɗansu mataye a bayansu, su kuma daga aljanna sun rako su, sun rako musu baya. Sai wannan bangon shi ma sai sake kecewa, sai ga waɗansu mataye sun shigo. To waɗannan wani mataye ne ban san su ba, in ji mahaifiyar manzon Allah. Sai ta ce, ni ce Nana Hauwa, matar Annabi Adamu. Sai ta ce, ni ce Nana Saratu, matar Annabi Ibrahim. Waɗannan duk iyayen manzon Allah ne. Duk abin da za a yi gashi an zo. Nan kuma gida ya cika da baki, ga ungozo tana tsaye, Nana Shafa, mahaifiyar Abdurrahman bin Auf. Ana cikin wannan da kishirwa ta same ta, ta ce a bata ruwa ta sha, ana bata ruwa tana sha, sai ta haifi manzon Allah. Allah ya yi manzon Allah.
Alaihi wasallam.
Waɗanda suke cikin kayan da abin ya tsaye, girmamawa ga manzon Allah. Kowa ya
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya bi girmamawa shi ga manzon Allah, kar a ga wani mutum a zaune. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tsarkake, abun tsarkakewa, abun wankewa, abun shafewa da mai, abun shafewa da turare, abun kwallacewa idaniyarsa, abun yankewa cibiya, abun yi wa sha lafiya ƙalau ya zo, ba abin da za a yi masa. Duk abin da za a yi masa daga kudurar Ubangiji Allah ne ga manzon Allah. Lafiya ƙalau ya zo, ba wani abin da za a yi masa. Ga unguwar masara ita take faɗa, Nana Shafa, don ta ce a hannuna ya zo. Lokacin da ya faɗo, haske ya cika ɗakin. Ba a iya sanin ma me aka haifa ba, saboda ba za a iya gani ba, haske ya cika ɗakin. Da ka duba sai kashe ba da sai ka sai a hankali hasken yana washewa, yana washewa, sannan aka gane ɗan da aka haifa. Can sai aka ji yayi atishawa. Ina yin atishawa a lokacin da aka haife shi, da mafi fasaha a harshen Larabci, za ka ji manzon Allah yana godiya ga Allah, yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Ina yin wannan hamdala. Sai aka ce, sai mala'iku da suke kewayen ɗakin sai suka ce, ya bar abuka rabbuka wa yurhamu bika ya hayrul alamin. Ubangijin ka ya ji kanka a cikin al'umma da kai, ya fiye yanka da kai. Sai ya daga kai ina kirari da Allah, ina jalalullahi rabbi, jalalullahi rabbi, ina tsarkake Ubangiji, ina nuna babu wani abu bauta da gaskiya sai Allah, ina kaɗaita Allah. Matan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka je aka gaya masa, a ce ga abin da aka samu. Nan da nan ya da gaggawa ya zo ɗauki manzon Allah, ya tafi da shi har cikin Ka'aba, ya yi wa manzon Allah addu'a. Sannan ya dawo da shi. Sannan sai ga bangabangan mala'iku, mala'ika Jibrilu shi ne jagoranta waɗannan mala'iku. Ana jin waɗansu irin tambura na farin ciki yana tashi da an buga sai murna da farin ciki, ya rasa saboda daɗi ma ina za ka sa rai. Saboda zuwan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga mala'iku suna tattare da mala'ika Jibrilu, dama da hauni, ko ina mala'iku ne sun kewaye mala'ika Jibrilu. Shi kuma gashi ya zo da waɗansu tutoci guda uku a hannunsa. Ɗaya sai ta kuma hudar rana, ita ya kafa wannan tutar. Ɗaya ita kuma faɗar rana, ita kuma wannan tutar.
Ya izo kan Ka'aba ya kafa wannan tuta a mahudar rana da mafaɗar rana, izo ya kafa wannan tuta idan kan Ka'aba ya kafa wannan tuta da rana. Wannan fa sai murna, sai farin ciki a Makka. Ko ina lungu da sako idan ka shiga, sai dai ka ji ana magana, amma ba ka yi magana ba. Ana cewa an kadu da Mustafa, an kadu da Mustafa, hakika an haifa Abu Zar, amma ba a yi magana ba. Shi ne ake cewa shi hatifi ne kuri ke magana lungo da sako a makarin ka shiga a nan ta ake an kadu da Mustafa, an kadu da Mustafa, hakika an haifa Abu Zar. Farin ciki ko ina shine kun sunu ke gama da wahalar alaƙa. Farin ciki ya cancanta lallai a ci girma a ce a wannan daren an samu manzon Allah, lallai ba yi murna, ma nuna kasaita, ma nuna isa, ma nuna daraja da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Aminullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Halilullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Najiyullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Waliyullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kana tuzilluhu al-ghamama.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kana tuzilluhu al-ghamama.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الأمانة الأمانة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الأمانة الأمانة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العافية العافية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العافية العافية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العاقبة العاقبة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العاقبة العاقبة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
حسن الختام، حسن الختام يا رسول
صلى الله
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
حسن الختام يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدينة، المدينة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدينة، المدينة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدينة، المدينة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
مرحبا بك يا محمد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
مرحبا بك يا محمد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Yana son masu yin salati, saboda kullum suke yin salati ana isar musu da sako. To Allah, yanda ka yi muka haɗu a nan saboda ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda shehu wannan yake faɗa. Allah kuma ba bainana wa bainahum.
Amin.
Kama amanna bihi.
Amin.
Wa lam narahu.
Amin.
Wa la tufarriq bainana wa bainahum.
Amin.
Hatta tadkhulna madkhalahum.
Amin.
وردنا حوضه.
Amin.
وتلقى من الرقائه.
Amin.
ما لم عليهم.
Amin.
من نبينا الصديقين والشهداء والصالحين.
Amin.
وحسن أولئك رفيقا.
Amin.
Allah, alhamdulillahi ala ilmihi wa ala ilmihi.
Amin.
Wa ala afwihi.
Amin.
Wa ala qudratihi. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك.
Amin.
من الذل إلا لك.
Amin.
ومن الخوف إلا منك.
Amin.
ونعوذ بك اللهم أن نكون فجورا.
Amin.
أو نغشى فجورا.
Amin.
أو نكون بك مغرورين.
Amin.
ونعوذ بك اللهم من شماتة الأعداء.
Amin.
ونعوذ بك اللهم من شماتة الأعداء.
Amin.
ونعوذ بك اللهم من شماتة الأعداء.
Amin.
وبغاء الرجاء.
Amin.
وغلبة الرجاء.
Amin.
وزوال النعمة.
Amin.
وفجاءة النقمة.
Amin.
بحرمة نبيك سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
اللهم إنا نسألك الاستمساك بسنته.
Amin.
ونعوذ بك من الانحراف عما جاء به.
Amin.
اللهم أعصمنا من شر الفتن.
Amin.
وعافنا من جميع المحن.
Amin.
وأصلح منا ما ظهر وما بطن.
Amin.
ونقي قلوبنا من الحقد والحسد.
Amin.
ولا تجعل علينا تبعة للأهل.
Amin.
اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم.
Amin.
ونعوذ بك من شر ما تعلم.
Amin.
ونستغفرك اللهم من كل ما تعلم.
آمين.
ولا تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب.
Amin.
اللهم ارحمنا من زماننا هذا.
Amin.
اللهم ارحمنا من زماننا هذا.
Amin.
اللهم ارحمنا من زماننا هذا.
Amin.
وإلى الجنة.
Amin.
وتداول على الجرأة علينا وسبحانه الدنيا.
Amin.
اللهم اجعلنا من قياس.
منيع وحرز حصين من جميع خلائق، من جميع خلائق أجمعين حتى تبلغنا أجلنا وآمين. بحرمة صلى الله عليه وسلم. Allah da ikonsa ya nuna mun Sayyidi Maulaya Qutbul Akbar Gausu ahli zamani wa sa'ir zaman الشيخ الإمام المربي مولانا Sheikh Abdul Qadir Jilani. Allah kara masa yarda. Wata gaba ce ta alheri. Cikin ikon Allah, yadda ruɗe ta zo sai ga ni a wani ƙofar gida. Kawai sai ga kurbi ya fito a wata mota jip, shi ke jan mota. Yana zuwa daidai bakin ƙofar ya tsan an buɗe gate ɗin kenan ya fito an sa bakin motar kafin a ƙarasa daidai kan titi. Sai suka tsaya a nan, sai ya ce mun, wannan waye? Kafin na ba da amsa sai ce to ɗan uwana ne Shehu Ahmad Tijjani. Sai ce daga yanzu duk sanda za ka fita, idan ka fito ƙofar gida ka ce Allahu aj'alni minka fi iyazin mani'in wa hirzin hasinin min jami'a ina ta tuballigani ajalin. Ce ka ga ba? Ce ka je ka dawo. Duk inda za ka je a duniya sai ka dawo lafiya. Za ka je lafiya ka dawo lafiya. Shi ne gudunmuwa saboda haɗuwa muka yi ta farin ciki. Fatan mu yadda muka haɗa nan. Komai muke nema a duniya malam mai dala'il ya haɗa mana. Ya ce mana a juma'a bayyana na bayyana. To Allah yadda ka haɗa mu a nan wurin saboda murnar maulidin manzon Allah. Mun sani manzon Allah ya farin ciki da abin da muke fiye da yadda muke. Allah ka faranta mana wannan ranar da ya sa. Allah ka faranta mana ranar mutuwa. Manzon Allah ya zo ya lamunce mana. A karɓar mu cikin sauƙi. A karɓar mu tare da imani da wannan. Ranar mutuwar mu Allah ka mana mu. Ranar shiga kabarin mu ka sa ranar farin ciki. Ranar da za mu tashi Allah ka tashe mu tare da manzon Allah. Allah ka mana wannan arziki saboda girman sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma malam da yake wannan ɗawainiya Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah saka masa alheri. Allah tabbatar da shi akan wannan tafarki. Allah ya raya zuriyarsa ya musu albarka.
Amin.
Nuna masa magadansa akan wannan harka.
Amin.
Saboda girman sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk suka haɗa wannan majalisi, Allah ka san buƙatunsu, ka san ƙoƙarin da suke yi. Allah kamar yadda suka yi domin ƙaunar su ga manzon Allah, Allah ka faranta musu, ka biya musu buƙatunsu.
Amin, amin.
Allah wanda suka taimaka musu, Allah ka yi musu saboda girman sayyidina Rasulullah. Allah wanda suka zo, wanda za su zo, Allah duk wanda suke farin ciki da wannan abun, Allah ka haɗa mu da su a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda karin manzon Allah. Allah ka fi asirin mu a duniya, ka fi asirin mu a kiyama. Allah ka abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan. Allah saboda ire-iren waɗannan tarurrukan kake ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah alfarmarsa ka dube mu da idan rahama kan nan naka na rahama. Allah ka mana rahama, ka sanya sauƙi, luɗufi da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali, ka tafi kunci da tashin hankali da firgici da tsanani da wahala da talauci a kan wannan ƙasa tamu.
Amin.
Saboda alfarmar sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya zo nan yana da buƙata, Allah ka biya masa. Allah mata da suke hidima, Allah ka biya buƙatunsu. Allah magabatan mu ka gafarta musu.
Amin.
Marasa lafiyar mu wanda rashin lafiya ya hana su zuwa nan ba da rashin lafiya ba da su za a yi ko kuma sun raga, Allah ka haɗa mu da su ka ba su lafiya.
Amin.
Ka ba mu lafiya, ka samu gama lafiya.
Amin.
Saboda alfarmar sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amin.
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على
ملائكتك
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa mala'ikunka da makusantanka,
والمقربين الذين يسبحون الليل
su ne waɗannan da suke tasbihi dare da rana
والنهار لا يفترون ولا يعصون الله ما أمرهم
ba sa yankewa, ba sa saɓa wa Allah abin da ya umarce su, suna aikata abin da aka umarce su.
ويفعلون ما يؤمرون. اللهم كما اصطفيتهم سفراء إلى رسلك
Ya Ubangiji, kamar yadda ka zaɓi mala'ikun nan jakadu ne zuwa manzanninka,
أمنا على وحيك
Ka gyara shi.
amintattu a bisa wahayinka, kuma su ne masu shaida a bisa halittar nan taka.
وشهداء على خلقك وخلقت لهم كتب كتبك
Ka keta musu rufin shamakinka,
وطوقتهم نبوتك
kai musu sakandami da annabcin nan naka,
وأنزلتهم في كتابك وأنزلت عليهم كتبك
wa anzalta alaihim kutubaka, kuma ka saukar musu da littattafanka, wa hadaita bihim halqaka.
وهديت بهم
Na'am.
خلقك
Ka shirya halittar da su
لجنتك وعملت لعرشك
Haka na da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshinka,
وجعلتهم من كثر جنودك
kuma ka sanya mala'iku su ne mafi yawan rundunarka, ka fifita su a bisa talikai, ka zaunar da su sammai maɗaukaka,
وفرضتهم على الوراء وأسكنتهم السماوات العلى ونزعتهم عن المعاصي
ka tsarkake su ga barin saɓanni da kuma bayanci, ka tsarkake su ga barin tawaya wal afati da aibobi.
والدناءات وقدستهم عن النقائص والآفات وصل عليهم صلاة دائمة تزيدهم بها فردا
Allah ka yi salati a gare su, salati madawwamiya da kake ƙara musu fifiko da wannan salatin,
وتجعلنا لاستغفارهم بها آلا.
kake sanya mu mazuwa ne da wannan salatin ga nema musu gafara.
اللهم صل على جميع أنبيائك
Allah ka yi salati bisa baki ɗayan annabawanka da manzanninka wannan da ka haskaka kirazansu,
ورسلك الذين شرحتهم صدورهم وأودعتهم حكمتك
ka ajiye musu hikimar nan naka, kai musu sakandami da annabcin nan naka, kuma ka saukar musu da littattafanka, wa hadaita, ka shirya halittar da su,
وزوجتهم نبوتك وأنزلت عليهم كتبك وهديت بهم خلقك ودعوا إلى توحيدك
suka yi kira zuwa kaɗaita ka, suka yi bege zuwa alƙawarinka, kuma suka
وشوقوا إلى وحدك وخوفوا من وعيدك.